Muna muku lale marhabin da zuwa wannan press briefing da muka kira. Mun kira wannan zama ne domin mu clearing din duk wani abu na gumudi, wato abin da yake a ɓoye ko kuma abin da bai bayyana ba 100%, ya zama an yi kaito labarin ta yadda ya kamata ya fito. Kamar yadda kuke gani a gefe na, akwai taron wasu al'umma. Wa'annan wakilai ne na ƙungiyoyi na addinin Musulunci wanda suka tinkaro mu sakamakon wasu abubuwa da ke faruwa na rashin daɗi da aka samu wani malami ke yi na taɓa janibin ma'aiki Manzo mai tsira da aminci. Wa'annan ƙungiyoyi ɗin ƙungiyoyi ne akalla guda bakwai, wanda suka hada da Majmau Ashabil Yamin Foundation da kuma Fityanul Islam of Nigeria da Tijjaniya Youth Enlightenment Initiative da Interfaith Parties for Peace and Development da Sairul Kalbi Foundation da kuma Hablillahil Matin Foundation. Akwai wa'yansu da ba mu ambaci sunayensu ba, amma dai wa'annan su ne leading foundations wa'anda sakamakon karatuka da wani malami a nan jihar Kano yake, ana ce masa Malam Lawan Triumph, wanda kuma wa'annan zantuka ɗin sun haifar da cece kuce sosai da kuma ta da ƙura ƙwarai sosai, wanda sakamakon wannan suka tunkaro mu, suka ba mu labarin abubuwan da suke faruwa, suka kuma sadar da mu da audios da videos na karatukansa da yake yi. Mun kalla dokoki na jihar Kano da kuma dokoki na ƙasa. Da gaske ne, in muka duba sashi na 38 da sashi na 39 na kundin tsarin mulki na Najeriya, kowane ɗan ƙasa yana da 'yanci da zai gabatar da koyi addini da yadda yake so. Amma a daidai lokaci guda, sashi na 45 ya daƙile wannan daman da ya bayar, cewa idan wurin ƙoƙarinka na aiwatar da addini da kundin tsarin mulki ya baka matsayin haƙƙi na lalura, abin da ake kira da fundamental right, to dole ne ka yi shi kada ya sauka abin da ake kira da public safety, public order, public morality ko kuma public health. Ba zai yiwu ya zama ka yi abin da zai ita da hargitsi ko ya tada tarzoma ko ya zama ya keta haƙƙin wani. To zantuka da yake yi a cikin karatukansa, taɓa janibin ma'aiki, kamar ambatan Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam da cewa yana da, iyazu billah, kalmomin ba su daɗin faɗa gaskiya. Wa'innan in muka duba shari'a penal code da kuma penal code na ita jihar Kano, da kuma tunda karatuka ne da ake sadar da su ta social media, so muka duba Cyber Crime Prevention and Prohibitions Act, musamman sashi na 24 da sashi na 25 da 6, ya yi magana ya kuma haramta irin wa'innan zantuka ɗin, musamman kuma idan suka aka yi sasu a social media zama sun yi circulating. To based on wannan, client ɗinmu sun gabatar da kware-kwaryen peaceful protest, wato zanga-zanga na lumana, zuwa gidan gwamnatin jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya karɓe su, ya kuma ji korafinsu, sannan ya yadda cewa wannan suna da haƙƙi kamar yadda kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba su dama, amma su reducing ɗin complaint ɗinsu a rubuce ta yadda za a sauƙaƙa ma ita kanta gwamnati wurin binciken duk abin da ya kamata ta bincika. A sakamakon wannan suka yi approaching ɗinmu, suka ba mu brief ɗinsu, muka analyzing ɗin brief ɗinsu, muka evaluating, muka cire laifuka ɗin. Yau cikin hukuncin mahalicci mun amsa wato kiran da shi mai girma gwamna ya na cewa a sadar da ita korafin da aka yi a rubuce. Mun isar da wannan korafi a rubuce ga sakataren ita gwamnatin jihar Kano, kuma ya ansa hannu biyu, ya kuma yi alkawarin za a yi bincike kuma za a yi adalci. To abin da muke kira a kai shine, wannan shine korafin waɗanda suke ƙarƙashin waɗannan ƙungiyoyi malayin ne na mutane, miliyoyin mutane ne, da waɗanda suke nan wasu ɓangare ne na wakilai kawai. Sakamakon yanayi ne ba zai iya yiwuwa a ce kowa da kowa ya hallara ba, amma miliyoyin mutane ne suke bibiyan wani al'abun, suke kuma sun sa ido su ga adalci ya tabbata. So kuma muna da imani kuma 'yan jarida kuna da rawar da za ku taka wurin ganin cewa adalcin nan ya tabbata. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Mun kai korafinmu zuwa ga babban sakataren gwamnati.
Kamar yadda mai girma gwamna ya umarce mu yi haka jiya, mun tafi kuma tare da dukkanin hujjojin da ake da buƙata, mun saka su a cikin CD da flash, mun danƙa wa gwamnati shi. Abinda mu muke kira zuwa gare shi shine, ya kamata gwamnati ta sani wannan gari namu na Kano gari ne mai albarka, gari ne da aka shaide shi da musulunci da kwanciyar hankali da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma abinda mu muke korafi ba wani abu ba ne wanda yake taɓa wani mutuncin, a'a, abu ne da yake taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wajibi ne ga duk wanda ya kiran kansa musulmi ya zamanto ya tashi tsayin daka wajen kare mutuncin Annabi. Duba da yadda Allah subhanahu wata'ala yake nunawa duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama jallayi ne, in an taɓa shi wajibi ne. Allah ya gaya mana ku yi imani da shi, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ne ya wajabta mana dole ne mu girmama manzo Allah, dole ne mu taimaka masa. Allah ne ya gaya mana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkanin mu'minai muhimmanci fiye da dukkanin kawunansu. Allah subhanahu wataala shi ya gaya mana ma idan muka ɗauki sansa da san Annabi a ƙasa da wa'insu abubuwanmu na duniya, to mu fasikai ne. Walin kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna aba ilaykum Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi. Sai Allah ya ce fatarabbasu hatta yati Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Haka idan ka shiga cikin ayoyin Alkur'ani da dama za ka ga idan kafirai sun saki murya, sun saki baki ga manzo Allah, Allah yana gaggawan gyara musu. Da suka ce ayyin na la tariku alihatina li sha'irin majnun, shin za mu ƙyale wannan allolan namu ne ga wanda yake mawaƙi? A saɓanin abin da yake hankali ba zan iya fasara kalmar ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce bal ja'a bil haqqi wa saddaqa al mursalin. A'a, ba fa mawaƙi ba ne ba, da gaskiya ya zo. Kai, abu fa na ɗan adam ne ma suka jingina wa Annabi shi, Allah ya ce ba a wa Annabi haka. Kafirai ne suka ce yaya za a aiko musu mutum da yake zuwa kasuwa, wa yamshi fil ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi, yana cin abinci yana zuwa kasuwa. Allah subhanahu wataala ya ce a hirɗinku Annabi ba a yi mishi haka. Har ya gaya musu to idan haka ne ai sunan annaba ma sun yi, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa annahum la yakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Saboda haka idan mutum ya duba nasoshi da yawa zai san Annabi jallahi ne ba a taba. Ba muna magana ba ne akan karan kanmu ko mutuncinmu ko mutuncin iyayenmu ko kakanninmu ko malamanmu. Muna magana ne kan mutuncin mafi tsadar halittar Allah, wato manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lalle ya kamata gwamnati ta duba akan wannan abin. Muna jin tsoron abin da zai iya dawowa. A fitina ne da idan ta buɗu da gwamnati da talakawanta ba wanda zai iya kulle wannan fitina. Allah ya gaya mana dai wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya kuma ba wa gwamnati iko da dama da za ta daƙile irin wa'annan abubuwan da ake yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.